To masu kallon mu, barkamu da warhaka, ga labaran Alfijir tare da ni Abdurrahman Kabarjani. Gwamna Masari na jihar Katsina ya ƙaddamar da rabon sama da dala miliyan 5. Najeriya da Portugal sun sanya hannu akan wata yarjejeniyar fahimtar juna. Manoma a Katsina na cikin rashin tabbacin yin noma a dalilin hare-haren 'yan ta'adda. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ƙaddamar da rabon sama da dala miliyan 5 a matsayin kuɗaɗen tallafin inganta ƙanana da manyan makarantun jihar ta hanyar kwamitocin gudanarwar makarantu a ƙarƙashin shirin inganta ilimi da rayuwar 'yan mata na Bankin Duniya. Shirin dai, kamar yadda gwamnan ya bayyana, an soma aiwatar da shi ne bayan cika wasu sharuɗa daidai da yarjejeniyar da ke tsakanin jihar da Bankin Duniya a matsayin wani ɓangare na tsare-tsaren ƙarfafa tallafin al'umma da mallakar makarantu. Gwamnan ya buƙaci mambobin kwamitin gudanarwar makarantu na SBMCs da su tabbatar da ganin an yi kyakkyawan amfani da tallafin, inda ya bayyana cewa shirinsu shine mayar da wani ɓangare na gudanar da makarantu a hannun al'umma sannu a hankali. A ranar Alhamis da ta gabata ne wasu 'yan fashi da makami suka yi fashin kuɗi kimanin naira miliyan 61 a cikin birnin Katsina a hannun wani mutum mai suna Aminu Darma. Shaidun gani da ido dai sun shaida ma Alfijir yadda lamarin ya faru.
Muna zanne nan wajen dai masu sai da mangwaro da zogale ɗin nan, kawai sai ga mota a guje, har muka tashi za mu ruga kamar za ta taka mu, ashe biyo su akai. Ana biyo su nan gurin sai ta aka halbe mai taya baya. Ana halbe mai taya baya, suna tsowa sun sa maka musan ko za sai da idanuwansu, sai suka buɗe mota suka ɗauko jikkuna suka sa cikin motar su. Sai wani can daga can ana cewa, "Eho, wannan ko barayi ne?" Sai suka ba da ta sama, suna ba da ta sama, suka shiga mota suka bi wai, sai suka dawo hannun, sai suka ruga mutumin, suka halban mai hannu.
Kowane ya sa mask ya rufe fuskarsa, daga idanuwansa sai bakinsa, su kaɗai ake gani. Muna ƙoƙari mu je akan ceto, sai muga sun fito da bindigu sun fara halbi. Aka kan barayi barayi da suka fara halbin nan, sai muka ruga, ganin bindigu gare su ba mu ta cewa.
Rundunar 'yan sandan jihar dai ta lashe takobin bin kadin lamarin ta hanyar bincike da kuma kama masu laifin. Najeriya da ƙasar Portugal sun sanya hannu a kan yarjejeniyar fahimtar juna don bunƙasa haɗin kai a ɓangarori daban-daban na ci gaban ƙasashen biyu. Bikin sanya hannun da ya gudana ne a ƙarƙashin kulawar jami'an ma'aikatan gwamnatocin ƙasashen tare da shaidawar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Firayim Ministan ƙasar ta Portugal Antonio Costa. Tun bayan da ruwan damina ya sauka, manoma a jihar Katsina na ci gaba da gudanar da aikin gona a cikin yanayi na tsoro da rashin kuzari sakamakon matsalar rashin tsaro da ke ƙara ta'azzara, wanda har ya fara shiga cikin birnin Katsina da kuma ƙauyuka da ke zagaye da birnin. Manoman dai sun bayyana ma Alfijir yadda matsalar tsaron ke nakasa aikin gona ta ɓangaren rashin wadatattun dabbobin huɗa da kuma barazana ga rayuwarsu.
Abinda shi duka abu mun yi dai shahada, mun kai kukanmu ga Allah. Noman nan dai ba mu hasa shi in dai da rayuwa. Muna nan dai muna in muna cikin gonan nan, hankalinmu ba zanne yake ba dai. Kana hanga nan hanga nan, ka ga wa zai taso ma. In ka ga baƙuwar ƙafa ce, to ƙafa mi na cimi na baki. Yauwa. In abun hawa ne kake dama, abun hawanka na nesa ga gonarka. In Allah ya da kamun wannan mutum ya je, to ka kai ga abun hawanka, Allah ya taimake ka ka buga.
Yau an waye gari ba kiwo ba noma, an hana noma saboda 'yan shanukan da muke samu muna fuɗuɗɗuka an kore. Kaga an kasara noma nan. Yanzu gashi kaga dai ga fuɗa nan. Bara abin bara daga bara zuwa bara zuwa bariya, abin da aka fuɗa man wannan, abin da ɗan sanuwa ya fuɗa man wannan wurin, 20,000 aka huɗa musu. Bana tarabto ne, bana abin da aka huɗa man shi 80,000 aka fuɗa man shi.
A dai daga bakin wannan titin da kake gani nan, muna nan muna aiki, sai a ce mu ga su, hankali ya biya tashi. Kuma idan dare yayi a hakan kuma za su kawo su mame su tadda mu a gidajenmu, wani ma a kashe, wani kuma ya tsere. A gani yanzu nan dai idan kai nan kai hashen noman ɗauki, kuma wannan noman shine muke takama da shi, amma da wani abin da muke takama da shi ba ga noman nan mu talakoki, ko ba gaskiya ba. Kuma idan babu noman nan, ina za mu sa kanmu?
A yayin da ake fama da cututtuka da ke addabar al'umma, Masana na ganin cewa rashin amfani da ingantattun 'ya'yan itatuwa a cimakar yau da kullum da ke ba da gudunmawa wajen karuwar irin waɗannan ciwace-ciwace. Basira Sani Bala a cikin wannan rahoto ta yi duba akan muhimmancin shan kankana.
Nawa wannan kankane? Wannan 500 za a ban ma ita.
Masana kiwon lafiya sun yi ƙididdiga a kan cewa da yawa daga cikin cututtukan da ke kama jikin bil'adama na bazuwa ne daga irin cimakar mutum. Sun kuma bayyana cewa idan mutum ya ƙauracewa nau'ukan abincin da ake sarrafa su, to tabbas zai tsarkake lafiyar jikinsa daga sinadaran calories. A wannan rahoto na musamman mun dubi mahimmancin shan kankana a jikin bil'adama ta hanyar tuntuɓar mutane da ke shan kankanar domin jin ta bakinsu akan yadda suka fahimci amfaninta. Aisha Bello da kuma Sani Aliyu dukkansu masu shan kankana ne.
Ina jin jikina in kama ina jin duk yayi min nauyi, to idan na sha kankana zan ji jikina ya saki, ni kuma in ji daɗi ga raina, in ji sanyi ga jikina, duk abin da ke irin ɗan damuna to zan ji haka ya saki.
Kankana na farko dai kin ga abinci ne wanda yake ƙara ƙarfafa garkuwar jiki, sannan kuma yana cikin nau'i na abinci wanda ake cewa protective foods, wato vitamins and mineral kenan. Sannan bayan nan kuma tana da ruwa a jikinta, wanda shi ma wannan yana taimakawa a keeping body hydrated.
Dr. Muntari Ado Matazu malami ne a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina, a sashen ɓangaren abinci mai gina jiki. Ya bayyana wasu daga cikin amfanin kankana a jikin bil'adama.
Babban tasirin da kankana take yi a jikin ɗan adam shine samar da ruwan jiki. Domin ita kanta kankana tana ɗauke da kashi 92 na ruwa a jikinta. So duk wanda ya sha kankana zai amfana da wannan kashi 92 na ruwa wanda zai ƙara ruwan jikin mutum. Jikin mutum baya aiki dole sai da wannan nau'in ruwa wanda ita kanta kankana take samowa. Bayan samar da ruwan jiki, kankana tana samar da waɗansu sinadarai kamar sinadarin vitamin A wanda ke taimaka ma al'umma wajen gani. Sannan tana samar da vitamin C, kuma tana samar da vitamin B6. Waɗannan duk waɗansu sinadarai ne waɗanda jikin mutum ke amfani da su.
To daga nan kuma mun tuntuɓi masu sayar da kankanar Bashir Abdullahi da Babangida Bello.
Ɗinta saboda tana gyara jiki, kuma musamman ana zahin rana haka kana shanta, to za ka ji baka irin jin zahi haka.
Mutane na zuwa da dama wajena sayan kankana saboda amfaninta.
Ai hajiya, ni wannan kankana ina ga bari ki ga kaman wannan.
Masana dai na ganin cewa akwai buƙatar haɗa hannu da ƙarfe don wayar da kan al'umma wajen baiwa shan kankana muhimmanci a cikin tsarin nau'ukan abincinsu na yau da kullum domin samun lafiya da kuma ingancin jiki. Basira Sani Bala daga Alfijir TV.
To jama'a, duka-duka takaitattun labarin kenan. Daga nan Alfijir TV, Abdulrahman Kabir Jani ke cewa sai an ku.